Bismillahirrahmanirrahim. Bilkisu, kashi na 48. Yarima Abdulaziz Abdallah Mu'az Kaisa ne ya bayyana cikin wata irin siffa ta kamala, tarin kwarjini da ya ninka na baya. Kyau, cikar haiba, zati da kuma izza. Wanda kana yi masa duba ƙwaya ɗaya tal za ka san cewa lallai Allah shi ke da zamani. Hakanan lokaci kan wucewa da wasu abubuwa masu tarin yawa, ciki har da ƙuruciyarmu zuwa mataki na girma da kuma ƙaruwar shekaru. Wanda shekarun kan ƙara wa wasu daga cikinmu da yawa girma, kwarjini, hankali da nutsuwa. Musamman idan aka yi katari suka riski mutumin da ya tashi tun daga zamani na ƙuruciya bisa kyakkyawan turba. To kusan hakan ce ta kasance ga Yarima Abdulaziz. Shekarun sun zo masa da tarin abubuwa da bai tsammace su ba cikin shekaru 7 kacal. Ya canza, ya zama wani irin cikakken matashi wanda ke kan ganiyar ƙuruciya. Ilimi, suna, tarin dukiya da sarauta. Ya zama wani iri na musamman. Hakanan fannin ɗabi'u akwai sauye-sauye masu tarin yawa a tattare da shi. Wanda duk wanda ya san shi a shekarun baya da na yanzu ya san da zaman waɗannan canje-canjen. Kamar yadda mahaifiyarsa Fulani Aisha da ke tsaye cikin baranda ɗinta ta alfarma, take kallonsa cikin alfahari, farin ciki da tarin walwala da jin daɗi na cikar burinta. Yaron nata ya zama irin mutumin da take mafarkin ya zama ɗin. Ba shakka Abdulaziz ɗa guda ne amma tamkar da miliyan. Irin yaran da samun kamar su sai an tona. Shi yasa albarka take bibiyarsa. Hakanan ba za ta gaza ko ƙasa a gwiwa ba wajen yi masa addu'ar samun dukkan abin da ya saka a gabansa a rayuwa gaba ɗaya. Hakanan bakinta ba zai taɓa daina furta kalmomin samun dacewa a gare shi ba ranar gobe kiyama. Sai dai abu guda da kan rage walwala da farin cikinta duk sanda ta dubi fuskarsa shine ya sake zama wani zaki mai saurin fushi, faɗa da kuma fusata. Murmushi ya yi ƙaranci da tsada mai yawa a kan fuskarsa. Kana iya jera zama na watanni da shi ba tare da kaga wannan abin da ake kira da murmushi a saman fuskarsa ba. Duk da cewa ta alakanta faruwar hakan da al'amarin da ya faru da shi a baya. Kuma zargin nata kusan ya fi ƙarfi akan tabbas hakan ne. Amma tana ganin tun da ya kai matakin da take da buri, to lallai wata rana shi ma wannan batun zai wuce daga ran shi. Ya goge ya zama tarihi, ya kuma zama kamar bai taɓa faruwa ba. Kusan ko da yaushe idan ta zauna, takan yi tunanin me yasa ya kasa mantawa. Me yasa al'amarin ya gaza gushewa daga tunaninsa duk da tarin shekarun da suka soma gangarawa. Ko sau ɗaya bata taɓa tuhumarsa ko sake tunkararsa da maganar ba, domin ya bar maganar tun daga ranar da ta bashi zaɓi. Ya kuma zaɓi yi mata biyayya, ya zaɓi faranta mata, ya zaɓi ya bi duk abin da ta shimfiɗa ta kuma tsara. Ba ta manta wahalar da ya sha a sannan, wato shekaru 7 baya. Har hakan ya so ya karya zuciyarta, ya so ya sa ta karya tsarin nata da hannunta. Ya kusan sanya ta ta mai da hannun agogo baya, ta kuma sauka daga kujerar naƙin da ta hau. Sai dai daga baya ta ƙarfafa wa kanta gwiwa, ta ci gaba da zama kan matsayin da take kai. Duba da irin abubuwan da za su iya biyo baya idan har ta biye wa son ran Abdulaziz ɗin. Cikin abubuwan da za ta iya fuskanta ɗin kuwa har da kunyata a gaban abokanan zamanta, wanda ta daɗe da sanin cewa ba ta da abokanan gaba sama da su. Suna ɗaya daga cikin mutanen da ke sahun farko-farko da ke son ganin kunyarta, da ke son ganin ta kunyata ta kuma tozarta cikin masarautar nan. Abu mafi girma kuma da ya fi wannan tsanani shine hukuncin da za ta fuskanta daga hannun mai martaba. Wanda wala Allah dukkan wani buri da ya ɗora wa Aziz ɗin ya karye, ba zai kuma sake dawowa ba. Ci gaba ta da kallon fuskar tashi sanda yake kusantowa inda take. Tana ci gaba da tunawa da wasu abubuwa cikin abubuwan da suka faru yadda ya kawo kanshi zai mata biyayya a sannan. Sai da ta ci wahala ita kanta kafin zuciyarsa ta samu dangana. Inda ta masa tukuici da abin da take ganin zai sake sanya shi ya laushi ya kuma haƙura, wato auren Safuwa. An yi aure irin wanda take buri. Auren da labarinsa ya fantsama lungu da saƙo na ƙasar. Ya kuma ba wa maƙiya haushi da takaici. Hakanan ya tada tarzoma tsakaninta da kishiyoyinta. Suka dinga duban cewa ko me aka yi a bikin, mai martaba ne ya tsaya musu. Ya kuma yi musu ɓarin dukiya fiye da yadda yake yi a duk sa'ilin da aka tashi aurar da 'ya'yansa. Murmushi kawai mai martaban yayi ba tare da ya biye wa lamari na kishinsu ba. Don ya fuskanci duk yadda zai musu bayani ba za su fuskanta ba.
Dukkan wata gudunmawa da ya dace ya ba da ya bayar bakin gwargwado. Sauran kuma ya sani dukkan tsarin Aisha ne wannan. Abu guda ɗaya da ya fuskanci ba su fuskanta ba daga wajen Aisha ba, wanda yake da yaƙinin da sun karance ta, da abubuwa da dama ba za su gallabi kansu da shi ba. Domin wani irin salon kishi ta iya, wadda takan iya dugunzuma musu tunani a lokuta da dama. Ta manna musu hauka ta kuma nuna musu kamar bata san suna yi ba. A koda yaushe takan yi ƙoƙarin yin abubuwan da zai musu alama da cewar ita 'yar gaban goshinsa ce, ko da a muhallin da ba hakan ba ne. Aisha ce matarsa guda ɗaya tak da ba taɓa yarda wani ya gansu a ranar shi da ita ba. Komai girman laifin da zai mata, komai girman saɓanin da za su samu. Za ta fito ta nuna wa duniya cewa lafiya ƙalau suke, ba su da wata matsala. Kamar ba su taɓa fuskantar wata matsala a tsakaninsu ba. Yadda su kuma a nasu ɓangaren ba su iya haka ba. Hatta da yaransu sukan samu masaniyar saɓanin da ke tsakaninsu, saboda ƙorafin rashin haƙuri da rashin iya yin shiru a duk sanda wani abu ya gitta tsakaninsu na rashin fahimtar juna. Wanda ga Aishan sam ba haka ba ne. Ba ta iya yin hakan ba, wanda ya sa ta samu matsayi a wajensa da tazara mai girma tsakaninta da matan nasa. Duk da cewa su ɗin sun girme mata, sun kuma riga ta kasancewa a tare da shi. Da fari ba Safuwa kaɗai ba, ita kanta ta ci wuya da Abdulaziz ɗin kafin a samu daidaito. Kafin a samu daidaito su zauna zaman aure na haƙiƙa irin na kowane ma'aurata. Saboda canzawar hali da wasu daga cikin ɗabi'unsa. Kafin daga bisani ta samu abubuwan suka daidaita. Sai dai har yanzu Safuwa bata samu kansa 100% yadda take so ba. Yadda kuma ta sha ƙiyastawa za su zauna a tare. Kamar ba ta gaban shi, kamar dole yake zaune da ita, kamar akwai dalilin da yasa yake zaune da ita. Ta yi dukkan abin da take ganin ya dace ta yi, kuma za ta iya, amma har yau bata sami yadda take so ɗin ba. Sai ta haƙura kawai ta tattara ta zuba wa sarautar Allah idanu. Tana zaune da shi saboda darajar soyayyar da take masa, wanda har yau bata ga namiji kamar sa ba. Hakanan kuma babu wani haƙƙinta da bai sauke ba. Sai dai akwai abubuwa da yawa da take da buƙata daga gare shi fiye da wannan. Kamar lokacinsa, kulawarsa, tarayya da soyayya iri-iri. Soyayya irin wanda take gani a wajen Turawa, fina-finai da littattafan Turawa na soyayya. Fara'arsa da walwalarsa ta zama wani irin abu mai tsada da wahalar samu a wajenta. Amma dukka ta jure saboda soyayyar da take masa. Ajiyar zuciya Fulani Aisha ta saki sanda yake isowa gabanta. Ya ƙarasa a hankali ya ɗan rungume ta ta gefen kafaɗarsa ɗaya. Ta sa hannuwanta a bayan shi ta ɗan bubbuga kamar wani ƙaramin yaro. Tana jin babu daɗi na yadda fuskarsa take a kullum kamar babu walwala. Ya sake ta yana miƙa mata gaisuwa cike da girmamawa. Amsa mishi ta yi cikin kulawa da fara'a kafin daga bisani suka wuce zuwa ciki shi da ita. Katafaren teburin cin abinci ne da aka cika shi da kalolin abinci nau'i daban-daban na alfarma. Da kanta Fulani Aishan take sabon nashi da duk kalan abincin da ke wajen. Har ta kammala yana biye da ita da idanu bai ce komai ba. Ta tura masa komai gabansa ta ja kujera ita ma ta zauna. Bayan ta tsiyayi tataccen ruwan inibi tana kurɓa a hankali idanuwanta a kan shi. San ba ta ƙaunar wannan shirin nasa da ya sake zama masa ɗabi'a kuma jinin jikinsa. Ta ajiye kwaf ɗin da ke hannunta tana sakin ɓoyar ajiyar zuciya. Sai yaushe ne su Safuwa za su wuce? Cikin mamaki ya ɗaga kai yana dubanta. Kana daga bisani ya cire farin gilas ɗin da ke idanunsa. Yana jiransa na ɓaci kaɗan-kaɗan. Kadai a ce Safuwa wucewa ta yi ba tare da sanin amman ba. Tun ina can muka yi waya da ita, take cewa jiya za su tafi. Ban samu dawowa a jiyan ba, shi yasa na gama musu komai daga can. Bata shaida miki ba kenan. Murmushi kaɗan amman ta yi, tana jin ranta yana so ya ɓaci akan wasu baƙin halaye da ba ta so daga Safuwan. Amma ba ta so ran nata ya kai ga ɓaci har Aziz ɗin ya karanci hakan. Tunda ko babu komai ta fi kowa sanin cewa zaɓinta ce ita ɗin. Eh to, wala Allah dan kada su yi missing flight ne, ya sanya bata tsaya mun yi sallama ba. Sosai ran shi ya sake ɓaci, ko da ba za ta zo ba, ai aƙalla ta kira ta a waya ta gaya mata ko. Bai ce komai ba, ya ciro wayarsa daga aljihun gaban rigar suit ɗinsa da ke jikinsa. Ya soma neman layin Safuwan na Brazil. Daidai sanda Amman ta ce, "Ba wata matsala ba ce fa.
Dama na so kawai na haɗu da su dangi ne. Saboda yanayin kulawa da Suhaima ɗin. Fata dai kawai Allah ya sa a je a sa'a kawai. Bai tanka mata ba, ya ci gaba da neman layin Safwan. Duk da ya san cewa amma tana son dakatar da shi ne. Ƙin shiga layin nata yi, ya ta gwadawa amma bai samu ba. Ya tabbatar idan sun isa ko bai shiga ba zai nuna masa alamun sun iso ƙasar. To amma wannan alamar ma bata nuna ba. Da haka sai ya sauya akalar kiran nashi zuwa ga lambarta ta ƙasar Najeriya. Ga mamakinsa sai gashi kiran ya shiga. Cikin mamaki ya kasa kunne yana jiran ya ji me zai faru. Babu daɗewa aka ɗaga muryar Safuwa ce tas tana faɗin, "My prince, ka iso kenan. Kina ina?" Ya jefa mata tambayar akwai alamun ɓacin rai cikin sautin muryarsa. Cike da rashin damuwa da nuna halin ko in kula ta ce, "Ina gida." "Wane gida?" "Gidanmu mana, wajen mom." Idanunsa ya limshe kana ya buɗe su. Yana son ya control ɗin fushinsa. "Ina Suhaima?" "Off, sun wuce da Mama Rahama. Zuwa jibi zan bi bayan su. Idan kuma ban samu jirgi ba, sai zuwa next week. Kafin sannan sun gama settling ɗin komai ko?" Kamar zuciyarsa za ta fito haka ya dinga ji. Magana da ita ma tamkar ɓata lokaci ne. Da haka ya kashe wayar kawai ba tare da ya ce mata komai ba. Amma ya sani cewa sai ya hukunta ta. Ya rasa wace irin uwa ce ita, har yau bata san cewa ita ɗin uwa ba ce. Har yau kallon kanta take a Safuwanta. Kallon kanta take yi a shagwababbiya 'yan lelen dadinta da mami ɗinta. Bata iya reno, nuna kulawa ko tattalin ɗiyar da Allah ya bata ba. Baya manta gwagwarmayar da aka sha kafin ta haifi Suhaima. Kullum cikin kuka, raki da tsoron wai ba za ta iya haihuwa da kanta ba. An gaya mata akwai wahala da ciwo a wajen haihuwa. Amma bai tsammaci cewar wannan banza halayyar shagwabar tata mara amfani za ta ci gaba da bibiyar ta ba har zuwa yau. San jiki, rashin son yin komai, sai shegen son soyayya kamar wanda Laila da Majnun ne suka yi cikinta. Duk idanuwansa a lamshe suke yayin da yake wannan tunanin. Muryar shi can ƙasa ya ce, "Zan soke duk wani abin da na zo yi, zan bi su zuwa gobe, insha Allahu." Muryar Ammi da tuni ta gama jin komai ta katse shi. "Ka ƙarasa dukkan aikinka, babu wata matsala. Ka yankarwa Kubura tiket za ta bi su. Bayan ta isa zan tura su dangi ta ci gaba da zama da ita, har sanda za a sallame su." Kai kawai ya kaɗa bai ce komai ba. Wannan ɓacin ran shi hana shi cin abincin. Duk da dama cin abincin nasa ya zama sai a hankali tun lokutan baya. Amma saboda Amman sai ya daure ya ɗan tsakuri wani abin kaɗan. Kiran wayarsa da Abdulrashid ya yi ne shi ya tada shi. Ya yi wa Amman nuni da yana zuwa, ya fice yana amsa wayar. Bai gama ba har ya isa shashin nasa, wanda yake gyare tsaf bayan gyara na musamman da aka masa. Aka kuma sauya fasalin tsarinsa da gininsa. Ya sake dacewa daidai da zamani, wanda ba ƙaramin kuɗi aka narkar ba. "Ka jira ni kawai, fitowa dama zan yanzun nan." Aziz ɗin ya faɗa yana katse kiran. Lokaci guda kuma yana cire kayan jikinsa sannan ya shige banɗaki. Gaba ɗaya ya baiwa business ɗinsa muhimmanci da lokacinsa fiye da komai cikin rayuwarsa. Yana jin shi ne abu guda ɗaya da zai dinga ɗebe masa kewa da rage masa damuwa. Minti 30 cikakku ya fito cikin rigar wanka. Ya samu wata kujera da ke daura da gadonsa ya zauna yana goge ruwan jikinsa. A hankali idanuwansa suka sauka akan wani ɗan mitsitsin frame mai matuƙar ƙanƙanta da ke maƙale jikin durowar gefen gadon. Idanunsa sosai ya zuba wa frame ɗin. Ya zuba wa frame ɗin idanu na wasu sakanni, sannan ya lamshe idanuwansa yana jin yadda zuciyarsa ke daɗa bugawa. Ya miƙa hannun shi a hankali ya ɗauki frame ɗin yana dubawa. Tsawon wannan shekarun babu wani abu da ya ragu tattare da ita a zuciyarsa da rayuwarsa. Sai ma ƙaruwa da yake yi a kullum ya sake haɓaka zuwa wani mataki na daban. Kullum yana jin wani shashi na zuciyarsa na faɗuwa yana rugurgujewa idan ya tuna da ganin da ya mata na ƙarshe. Duk da yadda kullum kwanan duniya yake ƙoƙarin danne zuciyarsa, to amma yana ji a jikinsa. Yana kuma tsoron ranar da zuciyarsa za ta bijire masa. Wato ranar da zuciyarsa za ta ƙi karɓar umarnin amma. Ranar da kuma zuciyarsa za ta bijirewa dukkan wani umarni. Cikin jikinta fa. Tambayar da idan yi wa kansa yake jin kamar zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa za ta fashe. Ji yake yi kamar zuciyarsa za ta yi bindiga. Dukkan wani bincike da bin diddigi ya yi.
Domin ya samu inda take, amma har yanzu bai samu komai ba. Bai samu wani ƙarin bayani da zai masa jagora ko ya bashi haske akan inda take ba. Jin ya soma shiga wani yanayi wanda idan ya shiga ɗin yakan kwana biyu a burkice, ya sanya shi mai da hoton ma'ajiyarsa, kana ya miƙe ya hau shiryawa. Sai dai duk da hakan ƙwayar idanunsa tuni ta jirkice ta sauya kala. Wannan dalilin ya sanya ko da ya gama shiryawar, baƙin gilas ya sanya a maimakon fari da ya saba sanyawa. Yana ganin kiran Safuwa amma ya share. Ya sani idan har ya sake ya ɗaga, to sakamakon da zai biyo baya ba zai musu daɗi ba dukkaninsu daga shi har ita. Ganin kiran nata ma sake ƙona masa rai da dugun zuma shi yake yi, da haka sai an taya ta a blacklist. Wanda ba wannan ne karo na farko da irin haka ke faruwa ba. Da zarar ya ga alamu za ta shiga rayuwarsa, abubuwa da dama tana cin daraja da mutuncin Amine. Da tuni ya sanya kai kaifin gatari ya datse duk wata igiya da alaƙa da ta yi saura a tsakaninsu. Wanda da hakan zai faru, da sai ya fi kowa samun sukuni tare da ci gaba da fuskantar rayuwarsa. Nan nauyin ajiyar zuciya ta saki bayan ficewar Aziz ɗin daga falon. Tana mamakin halayen Safuwa. Tana matuƙar mamakin halayen Safuwa wanda a da bata santa da su ba sai yanzu. Tana jin babu daɗi yadda Safuwan ta zama wata rabin mutum, wanda tsabar gata da sangarta ya sa ba ta iya tsinana wa ɗiyarta ko mijinta komai. Komai za ta yi sai da taimakon ma'aikata da barori. Gaba ɗaya yarinyar kamar ba jininta ba, kamar ba ita ta haife ta ba, kamar ba ita ce ta haifi Suhaiman ba. Ba ta fiye damuwa da matsaloli da sabgoginta ba sai idan abin ya ci tura. Gaba ɗaya Safuwan ta zo mata ba a yadda ta zace ta ba. Duk wani abin da ta zata daga gare ta babu shi. Bata jima da jin abin da Safuwan ta ce ba na ta gama haihuwa ba, saboda kawai tana tsoron mutuwa. Saboda mutum biyu ne suka mutu a ranar da ta je naƙudar Suhaima a gaban idanunta. To wai ba za ta sake haihuwar ba ma, bare a wuce da ita. Tun tana ɗaukan abin barazana da tsoro da wasu matan kan shiga a lokacin da suka haihu, har ta fara fuskanta da gasken gaske take. Tunda har zuwa yau da yarinyar ke da shekara 4 bata sauka daga kan ƙudurinta ba. Babban burinta na gaba a yanzu shine a yi ta haifawa Aziz ɗin yara maza. Ta yadda ko nan gaba kambun sarauta da gadon mai martaba ba zai bar jikinta ba. Ta lura mahaifiyar Safwan ita ma sam ba ta tsayawa ta yi mata wani faɗa. Da ta lura ta so mai mata faɗan ranta ya ɓaci ko ta sakar mata kuka shikenan an wuce wajen. Ba don tana duba wasu abubuwan ba da babu shakka ta sake wa Aziz ɗin aure. To amma akwai abubuwan da take dubawa. Shi kansa Aziz ɗin tana buƙatar ganin dawowarsa cikin mood ɗinsa na baya. Ɗaya daga cikin katafaren kamfaninsa da ke da mazauni cikin garin Kaisa ya nufa. Ziyarar ba zata yi musu don babu wanda ya san da zuwansa. Hakan ya sa kowa ya shiga taitayinsa. Saboda sun san cewa ƙaramin kuskure kawai za ka yi a yau ɗin nan yi maka sanadiyar rasa aikinka. Ba wanda bai san halinsa ba tun daga sanda ka soma aiki da shi kama yau. Mutum ne mai zafi, fushi, fusata da tsatsauran ra'ayi. Sau da yawa Abdulrashid kan yi mamakin yadda ya koma a yau ɗin. Sai dai idan ya tuna girman abin da ke damunsa a rayuwa sai ya bashi uzuri. Sau da yawa shi ke ƙoƙarin fahimtar da ma'aikatan cewar ba haka halayyar Yarima yake ba. Akwai abin da ya sauya shi ne. Amma su kan ma'aikatan jinsa kawai suke yi, don a haka suka san shi. Kuma a haka suke ci gaba da ganinsa har kwanan gobe, ba su ga wani abin da ya sauya shi ba. Ya jima sosai a cikin kamfanin yana duba abubuwan da ya kamata a ce ya duba ɗin. A ranar kuma wanda tsautsayi ya ritsa da su, da yawa sun rasa aikinsu. Sai Abdulrashid ɗin ne ya dinga fansar su kamar yadda ya saba. Ya sallame su da jari da zai ishe su su kama wata sana'ar. Sai dare suka koma gidan tare da Abdulrashid ɗin, domin ba su gama tattauna abin da ya haɗa sun ba. Har yanzu rashi a jagule yake. Bayan mood ɗinsa na yau da kullum sai kuma kes ɗin Safuwa da ya tsaya masa a rai. Abin yana damunsa sau tari. Amma a gaban Ammi wasu lokutan yakan nuna bai damu ba. Tunda ya san ko me za ta yi, zaɓin Ammin ce, abin da ta zaɓa mishi kenan. Duk da cewa duk lokacin da ta yi katari yana kan tsaninsa, baya ɗaga mata ƙafa ko ya mata sauƙi. Idan yana kan tsininsa baya ragawa Safuwa. Wannan kenan. A gaggauce take fitowa zuwa ainihin falon gidan don ta samu abin da za ta sanya wa cikinta kafin ta kai ga fita zuwa asibitin. Wanda a yau ɗin tana da tarin ayyuka a asibitin, ciki har da aikin da za ta yi wa yara guda uku. Ba sabanta ba ne makara sam, shi yasa gaba ɗaya hankalinta ya yi gaba. Duk Duk inda ta motsa ƙamshi ne ke tashi, musamman idan kana kusa da ita. Kowace irin shiga ta yi kyau yake mata. Musamman shigar da take yi wanda yake killace komai na jikinta. Wato ba za ka iya ganin komai na jikinta ba daga fuskarta sai hannayenta. Ko da a ƙafafunta ma ta fi ta'ammali da irin takalman nan da ake kira da half kabashu. Dr. Bilkis kenan, mace mai aji, wanda ba iya maza kawai take tafiya da imaninsu ba, hatta da ‘yan uwanta mata takan burge su ƙwarai. Har wasu da yawa kan yi burin da ma su ne ita, ba tare da sun san tsinin da ta taka kafin ta kai ga wannan bigire da take kai ba. Babu kowa a cikin falon, dama kuma ta zaci hakan saboda ya yi safiya da yawa. Da haka ta shiga kicin ta samu ruwan zafi a kicin. Ta zuba mishi kayan kamshi sannan ta buɗe firij ta ɗauki samosa fresh guda uku ta soya. Tana daga tsaye ta soma gutsira tana ci. Domin idan ta fita ɗin ba kasafai take cin abinci a waje ba har sai ta dawo gida. Mami, ta ji an faɗa daga bayanta. Ko bata juya ba ta san muryar Amatu ce. Ta waiwaya bayan ta gama wanke hannunta tana goge shi da tishu tana dubanta. Sanye take da wani riga da wando pink wanda yau tashin wurin da ta yi, yi sanya tana gama wanka ita ma ta yi mata wankan ta shirya ta. Ta ce ne ta kwanta ta koma bacci abinta sai gashi ta biyo ta. Dama kuma tun ɗazun take nacin za ta bi ta zuwa asibitin. Ya kuma akai? Ta tambaye ta tana tsare ta da idanu. Sai ta lankwabar da kai tana shirin sakin kuka. Please mami, kin min alkawari faran nan. Don Allah mami, na roƙe ki, don Allah zan raka ki. Shiru Bilkisun ta ɗanyi, san bata fiye son zuwa da su asibitin ba. Domin wani irin farin jini yaran ke da shi, wanda yawanci idan ta je da su asibitin ma ba sa zama waje ɗaya. Daga wajen wannan sai wajen wancan. Shi yasa da wuya ta je da su ɗin. Sai dai yanayin da ya sa Amatin ke ta mata naci ya karya mata zuciya. Dole ta koma ta soya mata kaya sannan suka fito tare suka wuce zuwa asibitin. Suna isa kuwa ta soma jawo mata idanun jama'a fiye da da. Kowa ya zuba musu idanu, waɗanda dama wasunsu sun santa, dama kuma suna son yi wa Bilkisun magana amma babu dama. Wasu kuma ganin farko kenan suka mata. Da haka dai ta samu ta janye Amatin zuwa ofis ɗinta don kar ta ɓata mata lokaci. Minti 40 da wani abu ta gama shirin shiga surgery ɗin. Duk yadda Dr. Adam ya so ta bar masa Amatu a wajensa, amma sai ta zame. Ina muku albashir da cewa mun shirya wata gagarumar gasa da za mu gudanar a nan ba da daɗewa ba, ko in ce a cikin watan da za mu shiga, wato watan August. Wanda zai baka damar cin kyaututtuka kama daga wayar iPhone, Android da kuma babbar shadda Gezna. Da haka ku garziya ku faɗa cikin group ɗinmu da za mu gudanar da wannan gasar. Domin kuma a dama da ku. Ga masu buƙatar shiga group ɗin za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Kar ku bari a baku labari. Sai mun haɗu da ku a kashi na 49 domin jin yadda za ta kaya. Yanzu fa labari ya ɗau zafi. Sannan kar ku manta da ajiye comment ɗinku da kuma liking da sharing zuwa group group ɗinku. Sannan kar ku manta ku yi subscribing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.